Shine daren 25, kuma yana ɗaya daga cikin dararraki guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka gaza raya dararraki guda biyar na goma ƙarshe na Ramadana, to kar ka yi sake a cikin dararraki guda uku, daren 25 da daren 27 da daren 29. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka ne a lokacin da ya fito da niyyar ya gaya ma mutane ga asalin daren Lailatul Qadri, sai ya aka samu mutane guda biyu suna jayayya, sai Allah ya ɗauke wato sanin daren daga gare shi. A nan ne ya faɗi wannan, ya ce ku neme su a cikin daren 25, daren 27, daren 29. Yana ba da ƙarfi akan cewa waɗannan dararraki guda uku lallai insha Allahu a cikinsu ne za a samu daren Lailatul Qadr. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya samu dace da wannan dare na Lailatul Qadr. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da addu'a da ake yin ta a irin wannan dare, shine cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai mai rangwame ne, kana son masu rangwame, ina roƙonka da ka mun rangwame. Wannan addu'a Imam Bukhari da Muslim suka fito da ita. Da muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace da alkhairan da ke cikin wannan lokaci. Abu na biyu shine zakan fidda kai. Zakan fidda kai wannan lokaci ne.